Barka da zuwa Jawahirul Asrar TV. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Sannan ka danna like, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗora sabon sirri, YouTube su sanar da kai. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, yan uwa, muna ba ku hankuri sakamakon kwana 2 an ji mu shiru, gaskiya ba wata matsala insha Allahu ta'ala. To yau ma cikin yardan Allah, cikin ikon shi, kamar yadda muka ce za mu ba da sirruka cikin littattafan manya-manya. To yau Allah ya ba mu dama a cikin shahararren littafin nan mai suna Lu'ulu'u wal Marjan fi Tashiril Malakul Jan. Insha Allahu ta'ala. Sirrin da za mu tashi da shi shine sirrin Ismullahil Azim Allahu. Wannan hatimi da kuke ganin hatimin Allahu ne wanda Sheikh Ahmad bin Albuni ya rubuta a cikin littafin Lu'lu'u wal Marjan fi Tashiril Malakul Jan. Insha Allahu ta'ala, wannan hatimin mai albarka, yan uwa, wannan hatimi babban hatimi kuma mai girma mai albarka, hatimin Allahu. Da farko dai wannan hatimi yana da kaifiya sama da guda bakwai, amma za mu ɗan takaita mu ba da abin da ya sawwaka. To insha Allahu ta'ala, wanda ya rubuta wannan hatimi mai albarka, ya yi laya, ya karanta ma layar Allahu Allahu kafa 66, to insha Allahu ta'ala zai samu dukkanin abin da yake nema a duniya, sannan kuma zai samu shiga cikin manya-manyan sarakuna da wazirai, kuma dukkanin abin da ya yi zai yiwu da izinin Allah. Kuma in ya sa layar a cikin kayan abincin shi na ajiya, to insha Allahu ta'ala ba zai taɓa lalacewa ba ko da ya kai shekara nawa. Kuma wanda ya rubuta wannan hatimi mai albarka, ya yi laya ya sa cikin akwatin shi na kuɗi, to hakika Allah zai arzikita shi arziki na ban mamaki, arzikin da Allah zai arzikita shi ta hanyoyi daban-daban, hanyoyin da bai sani ba insha Allahu ta'ala. Kuma wanda ya rubuta wannan hatimi mai albarka a tukunyar ƙasa, kamar ya ɓalla tukunyar ƙasa, a bayanta ya rubuta wannan hatimi, ya goge ya sha, to maciji ba zai iya sararsa ba, kuma ba wata cuta da za ta iya samun shi da izinin Allah. Sannan kuma wanda ya rubuta wannan hatimi ya yi sharhi ga mace mai ciki lokacin da za ta haihu, to za ta haihu cikin ƙoshin lafiya, kuma za ta haihu cikin gaggawa da izinin Allah. To ‘yan uwa, kaɗan daga cikin fa'idodi na wannan hatimi kenan na Allahu. Insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. ‘Yan uwa, wannan hatimi mai albarka sai a yi ƙoƙari a yi aiki da shi kamar yadda aka yi bayani da izinin Allah. Sannan kuma za mu ci gaba dai da yadda muke bayarwa har Allah ya kai mu lokacin da za mu dakata da izinin Allah. Sannan kuma ‘yan uwa masu tambaya akan cewa Salful Ammar, to wasu daga cikin ‘yan uwa sun san shi, amma wasu ba su sani ba. To insha Allahu ta'ala zuwa gobe za mu karanto muku shi, saboda wanda bai san shi ba ya sani, wanda kuma ya sani ya ƙara sani da izinin Allah. To ‘yan uwa, za mu bar ku a nan dai, nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai domin kowa ya amfana da wannan sirri mai albarka cikin ikon Allah. To insha Allah za mu bar ku a nan sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo da izinin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.